Bayan wannan, abin da za mu ci ma da ni da yaran wanda ya mana wuya. Sai mu kwana mu wuni mu tashi ba abin da za mu ci wallahi. Tsakani da Allah, gaskiyan magana kenan. Mun kama raɓe-raɓe a nan cikin anguwa, ba mai taimakawa ma gwargwado. Yunwa mu kwanta da ita mu tashi da ita. Ina biɗar taimako ga musulmi da wanda duk Allah ya yassare mu ya taimaka mana da abin da za mu ci da wurin da za mu tsuguna da mu da marayun ga, fi sabilillahi. Taimaka mana don Allah.
A labarin wannan mutane labari ne mai matuƙar ban tausayi, inda suka kasance ita dai waccan baiwar Allah ita ce a kakar waɗannan yara wadda kuka gani, ita waccan ita ce mahaifi, ita ce babbar ɗiyarta, inda Allah ya ma mijinta cikawa, kuma suna gidan haya ne. Ƙarshe suka taso suka dawo wurin ita kakat. To kasancewa ita dai kakar ba ta da lafiya, tana da matsalar sashi, to kuma ga su dai cikin halin ƙaƙanikayi na rayuwa, inda suka tabbatar mana cewa yanzu haka ma ko abinci da za su ci ba su sa bakinsu ba. Kuma wannan gida da suke ciki ba gidansu ba ne, gidan haya ne, inda yanzu lokacin da aka suka biyan haya ya yi har ya wuce kusan fiye da wata 3 zuwa 4 ba su biya ba. Ƙarshe dai mai gidan ya gaji da hankuri ya ba su notice, da wannan suke neman taimako ga al'umma, mai taro mai sisi, ko kuma wanda zai ba su gida ko kuma kama masu gidan haya, ko ma dai abincin za su ci suna buƙata. A mai buƙatan taimaka musu kai tsaye yana iya samun su a Hayin Buba, wuraren Ɗan Bedi, ko kuma ya kira nambar wayan su kai tsaye 080 30 51 55 28, ko kuma nambar wayan Chairman Human Rights 081 32 49 47 55. Allah shi ba mu ikon taimakawa. Amin. A mi a cikakken sunanki?
Amina.
Daga wata unguwa?
Hayin Buba.
Nan muna Hayin Buba ne?
Eh.
To mi ka faruwa?
Abin da nake roƙo ga musulmi duk inda suke, don Allah, da nana da na wani wuri ma in sun gani, muna roƙon arziki su taimaka mana ga halin da nake ciki. Ga wannan yarinya, yaranta sun mijinta ya rasu ya bata da 'yan ɗiya.
Ita wa kenan?
Ɗiyata ce Zainab. Ya bata da ɗiya biyat, maza uku mata, maza biyu mata uku. Naka biɗar taimako fi sabilillahi, a taimaka mana.
A to yanzu me ke faruwa? Taimakon me kuke nema?
Yanzu ina taimakon wurin zama fi sabilillahi, saboda inda muke raɓe an ba mu notice mu tashi. Bayan wannan, abin da za mu ci ma da ni da yaran wanda ya mana wuya. Sai mu kwana mu wuni mu tashi ba abin da za mu ci wallahi. Tsakani da Allah, gaskiyan magana kenan. Mun kama raɓe-raɓe a nan cikin anguwa, ba mai taimakawa ma gwargwado. Yunwa mu kwanta da ita mu tashi da ita. Ina biɗar taimako ga musulmi da wanda duk Allah ya yassare mu ya taimaka mana da abin da za mu ci da wurin da za mu tsuguna da mu da marayun ga, fi sabilillahi. Taimaka mana don Allah. To yanzu haka ina fama da rashin lahiya ta sashi. Hannu da ƙafa ba ni iya tahiya ko na cikin gida, bare har in hita.
To an je asibiti?
An je asibiti, an yi gwargwado. Yanzu abin da dai ya fi damun mu, notice ɗin ga da an ka ba mu da inda za mu komawa da ni da marayun ga.
A wannan gidan ba naku ba ne kenan?
Eh, da uwan marayun ka gani.
Wannan gida ba naku ba ne kenan?
Ba namu ba ne.
Gidan A aƙalla kun shekara nawa cikin wannan gida?
Gidan haya ne. 3.
Shekara 3?
Eh.
Kuma yanzu an ba ku notice?
Eh, za mu tashi.
Za ku tashi.
Eh.
Kuma babu inda za ku zauna?
A inda za mu zauna ba ma kuɗin haya. Wanda ba ya da abin da zai ci ma ai kaga ba magana batun ma haya. Ba mu san inda za mu komawa ba yanzu in sun an ka sallami, tunda sun sallami mu.
Shi yasa kuke neman?
Shi ya sa muka biɗar taimako fi sabilillahi ga wanda Allah ya hore ma. Namiji da mace, da nanan da wanda ma ba nanan ba, duka wanda ya jiya ko ya gani ya taimaka mana tsakani da Allah. Muka roƙon Allah, roƙon su taimako.
A mi a cikakken sunanki?
Ni sunana Zainab.
A ya kuke da wannan baiwar Allah?
Wannan baiwar Allah mahaifiyata ce.
Mahaifiyarki ce? Gashi ta bayyana mana halin da take ciki na rashin lafiya.
Ƙwarai haka ne, ba ta da lafiya.
Yawwa, kuma ta ce gidan da kuke A ke ina mijinki yake?
Haya muke. Mijina Allah ya mai rasuwa.
Allah mai rasuwa yaushe?
Yanzu shekara 2 annan da rasuwa ta yi.
A to, lokacin da Allah mai rasuwa ba gidan shi yake ba?
Ba gidan shi yake ba, gidan haya muke. To sai an ka tada mu, da an ka tada mu shine sai na tace in dawo nan wurin ta. Na dawo ta, to yanzu kuma masu gidan su kuma suna buƙatar wurin zaman su. Kuma wallahi ba mu san inda za mu sa rayuwar mu ba daga ni har ita. Gashi ba ta da lafiya, komi ni ka yi. Radda kuma babu shi dole in za mu zane da ni da iya ba abin da za mu ci. Wallahi ran nan ma iyaka likita na yayyanka musu ɗanyi sun ka ci, ƙarshe duk sai da sun ka ama da shi cikin gidan ga. Saboda ba mu da abin da za mu ci ni da su. Yanzu haka ga yana ɗiyan ba su da lafiya, ba ni da kuɗin maganin da ma zan yi musu.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole akan bare Plaza.